Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da cikar Hamas shekaru 20 da lashe zaɓe a Gaza. Zaɓen da aka gabatar a shekara ta 2006, inda Hamas suka ba da mamaki suka lashe zaɓe na 'yan majalisar dattawa, inda suka samu 'yan majalisu 72 daga cikin 132, inda Fatah suka sami 45, Hamas sun samu 74, Fatah sun sami 45. Kaga Hamas sun kusan linka su a cikin wato wannan zaɓe. Sai dai bayan zaɓen da suka ci sun zama shugabanni, menene abin da ya hana Hamas shugabanci a Gaza? Menene ya kai ga ƙarshe har sun wato yi tawaye, sun fafata da Fatah, sun kwaci iko da Gaza? Menene abin da ya faru har ta kai ga harin 7 watan Oktoba wanda ya bayi ga rusa Gaza da kashe dubunnan Falasɗinawa tare da rusa mahallinsu? Kamar da a cikin shirin zamu yi tsokaci gaba da Amurka da Birtaniya suke sabawa dokoki na demokuraɗiyya, suke yakar duk ƙasar da ta saba musu, ko da ku a ce wannan ƙasar tana goyon bayan demokuraɗiyya 100%, suke kuma marawa wata ƙasa baya ko da a ce ta saba tsarin demokuraɗiyya, da salon da suke bi wajen kifar da gwamnati su kawo wata gwamnatin domin biyan buƙatunsu. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala.
A yau Litinin 25 ga watan Januwari shekara ta 2026 rana ce mai matuƙar tarihi a wajen Falasɗinawa, musamman ƙungiyar Hamas da masu mara musu baya. Domin a irin wannan rana ne Hamas suka lashe zaɓe wanda gabatar tsakaninsu da wato 'yan ƙungiyar Fatah, inda zaɓen ya zo da sakamako mai matuƙar ban mamaki. Hamas sun lashe zaɓe na 'yan majalisar dattawa 74 daga cikin 132 da ake da su, inda Fatah, wato Harkatul Fatah, suka lashe wato 42. In ka haɗa, Hamas sun linka su kenan da kaso mai tsoka. Hakan ce ta sa sakamako ya fito cewa Hamas su ne suka wato lashe zaɓe, kuma su ke suka cancanci a rantsar da su a matsayin wato shugabanni na hukumar Falasɗinawa. Sai dai a daidai lokacin da al'ummar Falasɗinawa ke murnar Hamas sun lashe zaɓe, Hamas ɗin kuma ke shirye-shiryen ɗarewa karagar shugabanci. Kwatsam sai Amurka da Birtaniya da Isra'ila suka shammace su, inda suka ƙi amincewa da shugabancin na Hamas. Ta ne suka ƙi amincewa da shugabancin Hamas bayan an yi zaɓe a ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya sun lashe zaɓe? Amsa ɗaya ce a kusa-kusa, shine Amurka da Isra'ila sun lalubo hukuncin da za su yanke wa Hamas ba wani hukunci bane sama da su kira su da suna 'yan ta'adda. Wannan hukunci da aka yanke wa Hamas ya biyo bayan buƙatun da Amurka da Isra'ila suka buƙata daga Hamas, Hamas ɗin suka ƙi amincewa. Buƙatun kuwa su ne: Hamas su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan zai ba su damar ci gaba da iko a matsayin zababbun shugabanni a demokuraɗiyyance. Abu na biyu, su ajiye makamai, kada su yaƙi da Isra'ila, su zama hukuma ta Falasɗina kawai, ba wacce take ɗauke da makamai ba. Hamas suka ƙi kujerar naƙi, suka ƙi yadda da wannan ƙuduri da wannan buƙata ta Amurka da Isra'ila. To fa daga nan ne aka sami masakar tsinke, aka ƙaƙaba musu sunan ta'addanci tare da yin watsi da shi kansa wannan zaɓe, suka ƙi amincewa da shi a matsayin wato abin da zai kawo Hamas a matsayin shugabanni a Gaza. Ko da yake shugaban ƙasar Amurka a wannan lokaci, Jimmy Carter, wanda ya rasu a shekarar da ta gabata kenan, ya nuna sha'awarsa game da yadda zaɓen ya gabata ya wakana, inda ya tabbatar da cewa wannan zaɓe ne da yake cike da tsafta da adalci. To amma daga baya da guguwar diflomasiya ta biyo ta kan zaɓen, ko mu ce guguwar wutar buƙatar Amurka da Birtaniya ta biyo ta kai, kawai sai aka ƙi amincewa da shugabancin Hamas a ainihin wato a Gaza. Ta wace hanya ce za a iya hana su cin nasarar ɗarewa kujerar mulki bayan ba su tangarɗa, sama da a zugo 'yan Harkatul Fatih su fafata da su? Hakan ne ya biyo bayan wato ƙin amincewar Fatah da miƙa iko ga Hamas, wanda hakan ya bayi ga wato fafata yaƙi mai girma tsakanin Hamas ɗin da Harkatul Fatah, inda aka yi yaƙin basasa mai girma, aka yi kashe-kashe, aka yi abubuwa waɗanda ba su kamata ba. A ƙarshe dai Hamas sun fita da kyakkyawar nasara, inda suka ƙwace iko da faɗin Gaza. Tun daga wannan lokaci Hamas suke iko da Gaza, yayin da Harkatul Fatah suka ci gaba da iko da yammacin gabar kogin Jordan. Wannan abu da ya faru ba haka Amurka da Birtaniya da Isra'ila suka so ta kasance ba.
Abin da suka so shine Harkatul Fatah su ga bayan Hamas, ko kuma abin ya ɗore a matsayin mummunan yaƙi da Falasɗinawa za su yi ta kashe kansu har ƙarshe ya zamanto sun dawo 'yan tsirari, Isra'ila ta ainihin zo ta ƙarasa su. Shikenan, an ci nasarar kawar da Falasɗinawa cikin wato sauƙi tare da ƙoƙarin wato cin nasarar kawo Isra'ila. Wannan shine abin da suka so, sai dai Allah bai so ba. Allah ya karya mugun shirin su, inda Hamas suka yi nasara akan Fatah. Bayan nasara akan Fatah, suka ƙwace iko da Gaza. Duba da wannan baƙin ciki da Amurka da Birtaniya da Isra'ila suka ƙunsa, sai suka fara tunanin hanyoyin da za su bi su hana Hamas yin sakat, su hana su iko da Gaza yadda ya kamata. Mataki na farko shine ƙara ƙarfafar cewa su ɗin 'yan ta'adda ne, tare da lasar takobin yaƙi da su, tare da yi musu matsin lamba ta kowace fuska domin su ajiye makamai. Daga cikin matsin lambar da Amurka da Isra'ila suka yi, Isra'ila ta haɗa kai da ƙasar Egypt ƙarƙashin gwamnatin Abdul Fattah Sisi, suka ƙaƙubawa Gaza takunkumin shige da fice. Tun daga lokacin aka takaita shigar da kayayyaki cikin Gaza, aka hana Hamas fitar da kayayyaki yadda ya kamata a cikin wato daga cikin Gaza zuwa ƙasashen duniya. To, tun daga nan ne musibar Falasɗinawa ta fara shan wahalar halinsu suka ƙaru. Haka aka yi ta tafiya kusan cikin shekaru 20 ɗin nan, har shekaru kusan 3 da suka gabata aka samu Hamas sun kai harin 7 watan Oktoba. Abubuwan da suka faru sun faru. Har zuwa yanzu dai abin da ake tikewa zuwa gare shi shine buƙatar nan dai ta Isra'ila shine Hamas su ajiye makamai. Bayan sun ajiye makamai, su fice daga Gaza. Haka zalika, bayan nan za a kafa wato gwamnatin Falasɗinawa wacce ba za a ba wa kowa shugabanci ba sai wanda zai amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Mahmud Abbas shine wanda yake zawarcin shugabancin Falasɗinawa bayan ƙwace iko daga ɓangaren Hamas. Tuni ya yi mubaya'a ga Isra'ila, inda a cikin tattaunawar da aka yi game da shirye-shiryen Trump na kawo zaman lafiya guda 20 da ya kawo domin kawo zaman lafiya a Gaza, mun yi tsokaci game da maganar Mahmud Abbas, inda ya ce su dama tuni sun amince da Isra'ila, ko su suke su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Alaƙa su da Isra'ila wato alaƙa ce da tuntuni sun san wato za ta kasance, da sauran maganganu waɗanda ya a Majalisar Ɗinkin Duniya bayan wato abubuwan da suka faru ko a taron da aka yi na ƙoƙarin wanzar da waɗannan shirye-shirye na Donald Trump don kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Da haka ana ganin idan Hamas suka ajiye makamai a halin da ake ciki yanzu, shirin da ake shine idan Abbas Mahmud sun ga cewa zai cika musu duk sharuɗan da suke nema na amincewa da Isra'ila da biyan buƙatunsu na jefa Falasɗinawa a cikin garari domin faɗaɗa mamayar Isra'ila, da ba da dama ga Amurka da Birtaniya su ci gaba da satar tattalin arziki a Gaza, shikenan zai yi shugabanci irin yadda aka yi wa Ahmad Shar'a a yanzu yake shugabanci, kamar da aka yi wa Abdul Fattah Sisi aka taimake shi ya kifar da Mursi, a halin yanzu yake shugabanci har zuwa yanzu. A taƙaice, mutanen sun yi nisa, sun ƙware wajen ɗabi'ar dujal, wanda ya bi su su buɗa masa, wanda ya ƙi bin su su tsuke masa, su jefa shi a cikin wahala. Ga dukkan alamu salon mulkin su ne ake nema a kwaikwayo a yi a irin wannan ƙasar da ake bibiyar 'yan jam'iyyun adawa ana jefa su cikin tuhume-tuhume, da yadda ake kusan matsin lamba na siyasa ga gwamnoni suke tarbin koma wata jam'iyya domin suna ganin sai sun bi ta ne za su ci zaɓe ko za su wanzar da mulkin su. Taimakon masu kallo, Allah muku rahama, shekaru 20 kenan da wancan zaɓe kamar da kuke gani, kuma ƙarshe an jefa Falasɗinawa a cikin bala'i duka da sunan demokuraɗiyya, bayan da su Hamas ɗin suka zo suka amince da shi wannan tsari na demokuraɗiyya, suka yarda da cewa za su yi zaɓe a ƙarƙashin tsare-tsaren Turawan Yamma. Amma duk da haka, ku duba ku ga yadda Hamas ba su tsira ba, sai da aka jefa su da al'ummarsu a cikin garari saboda wato sun ci karo da buƙatun Amurka da Isra'ila. Ba sani cewa a siyasar Turawan Yamma da Amerika da'ima suna fakewa da demokuraɗiyya ne wajen biyan buƙatun kansu. Ba wai haƙiƙanin demokuraɗiyyar ita ce abin da suka sa a gaba. Suna yaƙi da gurguzu, suna ƙoƙarin sai sun baza demokuraɗiyya, amma haƙiƙanin gaskiya sun mayar da wato demokuraɗiyya ta zama karen farautar su wajen tirsasawa ƙasashen duniya su yi musu biyayya. Duk inda kaga sun yi matsin lamba game da demokuraɗiyya a wata ƙasa ko suka takura wannan ƙasar, zaka samu suna da manufofi akan haka. Mafi girman manufofin shine kwaɗayin tattalin arzikin wannan yanki da ya haɗa da man fetur da ma'adinai, kamar yadda kwaɗayin wato zan ce ƙiyayya da wato addinin Musulunci yakan iya sawa su yi matsin lamba a wani waje saboda rinjayen addini a wajen, kamar da muke gani a yanzu Najeriya ana neman sa ta ha'ula'i, saboda arewacin Najeriya na daga cikin yankuna mafi yawan Tasirin addini a duniya, ko kuma akwai buƙatun biyan muradun Isra'ila da wanzar da ita. Wannan ma yana cikin dalilan da suke sawa su yaƙi ƙasa, ko da kuwa ƙasar ta bi tsarin demokuraɗiyya, kamar da biyan buƙatunsu na sawa su amince da mutum ko da yana saɓawa tsarin demokuraɗiyya. Wannan abu da ya faru da Hamas shi ke fassara cewa waɗannan mutanen ba haƙiƙanin demokuraɗiyya suke karewa ba, kawai muradun kansu suke karewa. Misalai na abubuwan da suka faru a sauran ƙasashen duniya zai fassara maka haka ƙarara, zai kuma tabbatar maka da cewa abin da aka faɗi akan su ba shaci faɗi ba ne, ba kuma zato ba ne ba, haƙiƙa ce wacce ta faru a cikin ɗabi'unsu, take ci kuma da bayyana a cikin ayyukansu na yau, za ta kuma ci gaba da bayyana a cikin ayyukansu har zuwa gobe, har zuwa sanda Allah Subhanahu wataala zai karya tasirin 'yan mamaya a duniya. Za ka iya ɗaukar misali da wasu ƙasashe, misali Egypt. Mun ambaci Abdul Fattah Sisi a baya, inda muka ce su suka mara masa ya kifar da ainihin Mursi. Me yasa aka marawa Abdul Fattah Sisi ya kifar da Mursi? Ba komai yasa aka kifar da Mursi ba, sai dan ana so a fake da wato Egypt a yi amfani da ita wajen cin Falasɗinawa da yaƙi. Ana so a kafa Isra'ila ta yi ƙarfi, ta daina samun tangarɗa. Da shugabanci irin na su Mursi, Isra'ila ba za ta iya yin abin da ta ga dama ba. Hakan ce ta sa aka kawar da shi, aka kawo Abdul Fattah Sisi. Yayin da Abdul Fattah Sisi ya juyin mulki ga Mursi, ba su yi soki juyin mulkin da wato Abdul Fattah Sisi ya yi ba, ba ma su kira hakan da wani juyin mulki ba. Suna girmama hakan, sun ɗauki hakan a matsayin kawo ƙarshen zaluncin Mursi, wanda hakan ke tabbatar da cewa duk inda ka ji an yi juyin mulki suka yi Allah wadai irin su Nijar da sauransu, to hakan ya ci karo da muradunsu na siyasa ne. Kana iya tafiya ƙasar Algeria ka ɗauko misali ƙarara lokacin da FIS, Islamic Salvation Front, wato ƙungiya ce ta siyasa, jam'iyyar siyasa ce amma ta addinin Musulunci. Lokacin da ta lashe zaɓe, lokaci guda sojojin ƙasar suka rufe ido da toka, suka ce ba su amince da wannan zaɓe ba, suka soke. Amurka da Turai sun mara musu baya, ba su soke su a matsayin sun hana 'yancin demokuraɗiyya ba. Ko ba Iran a 1953 sun kifar da Muhammad Musaddiq. Muhammad Musaddiq shugaban ƙasar, Prime Minister Iran a wannan lokaci. Shugaba ne mai kishin ƙasa, shugaba ne da ya karya tasirin Birtaniya a cikin Iran. Gabanin zuwansa, Birtaniya tana iko da man fetur ɗin Iran, ta yadda kamfanin Birtaniya shi ke da iko da haƙo man fetur ɗin da sarrafa shi, ta yadda Birtaniya za ta riƙa sanwa Egypt, za ta riƙa sanwa Iran ɗan kaɗan daga cikin abin da ta samu na man fetur, tare da an haƙe shi ne a cikin Iran, an kuma sarrafa shi ne da wato dukiyar Iran. Makamancin abin da Faransa take wa Nijar akan abin da ya shafi uranium. Mun ga cewa Faransa tana wato kwasar uranium ɗin Nijar, ta kuma sanwa Nijar ɗin kaso ɗan kaɗan. Wannan yana cikin dalilan juyin mulki da kifar da Muhammad Bazoum. To kamar da kaga mai girma Janar Abdulrahman Tchiani a yanzu ya yi wa Nijar, ya kori Faransa, ya hana su iko da tattalin arzikin ƙasar, ya da ma'adanan Nijar zuwa ga 'yan Nijar ba na Faransa ba. Haka Muhammad Musaddiq ya yi wa ainihin Birtaniya, inda ya ƙwace ikon wato man ɗin Iran daga kamfanin Birtaniya, ya da shi ƙarƙashin ikon ƙasar Iran. Wannan ya fusata Birtaniya, ta shiga halin wayo Allah. Daga nan gurin Birtaniya ta fara ɗaliban hanyar da za ta bi ta kawar da shi. Bata samu wata dama ba sama da ta haɗa kai da ƙasar Amurka. Ta haɗa kai da ƙasar Amurka wajen a yi masa zagon ƙasa a kifar da shi. To daga nan ne suka zugo Muhammad Reza Pahlavi, wanda ake ce masa Shah, ya zo ya yi masa juyin mulki. Muhammad Reza Shah ya bi tsarin Turawa, ya biya bukatunsu, ya yi duk abin da suke so tsawon lokacin da ya mulki, har zuwa lokacin da Allah ya kawo wato Khomeini, jagoran addini na Shi'a, ya zo ya yi juyin mulki a 1979, yayin da ya zo ya yi ainihin juyin juya hali ya kifar da Shah. Bayan kifar da Shah ne aka kafa wannan gwamnati ta ainihin juyin juya hali. Ɗansa shine wanda Reza, wanda ya gudu a halin yanzu yake wato gudun hijira Amurka. Shine wanda muka yi tsokaci a kansa cewa in ya dawo shugabancin Iran zai amince da ƙasar Isra'ila, zai dakatar da shirin nukiliyar Iran, ma'ana zai mai da ƙasarsa baya, ya danƙa ta hannun Yahudawa su yi abin da su ga dama da ita, ya kawar da tasirin addini daga ƙasar. Wannan shine abin da yake so yayi, ya ɗora daga inda mahaifinsa ya tsaya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ko a iya nan muka tsaya za ku fahimci me mutanen nan suke nufi da demokuraɗiyya. Ko da sun yaudari tunanin mutane da cewa demokuraɗiyya Wani haƙƙi ne na jama'a su zaɓi shugaban da suke so, 'yanci ne ga ɗan adam, faɗan albarkacin baki ne, ba wa 'yan ƙasa damar su haɓaka tattalin arzikinsu ne. Duka wannan yaudara ce, tatsuniya ce, ba wannan shine haƙiƙani ba. Salon mulkin mallaka ne kawai aka fake da shi, amma wanda yake cike da dabaru da yaudara, ta da za a riƙa lasawa wasu 'yan tsirari zuma su riƙa mulkar dubunnai ko miliyoyin mutane na ƙasar a ƙarƙashin wato umarni da hani na Turawan Yamma, ta yadda dai still dai ana yi muku mulkin mallaka. Bayan wannan, za mu iya ba da misali da kusa-kusa Libya. Me yasa aka kashe Muhammad Gaddafi? An ƙirƙirwa Gaddafi matsaloli ne bayan da Gaddafin ya fara ƙoƙarin samar da kuɗin zinare, wanda yake ƙoƙarin a daina siyan, ƙasashen Afirka su daina siyan man fetur daga wato da dalar Amurka. To anan ne za mu so mu yi ƙarin haske da game da wato petrodollar. Menene petrodollar? Wato Amurka ta yi yarjejeniya da Saudiya. Kusan Saudiya ita ce tushen wannan bala'in tun farko ma dai. Duk wannan mamayar da ake wa ƙasashen musulmi da ƙasashen duniya a yanzu, Amurka ta fara amfani ne da Saudiya. Duba da kasancewar ainihin wato Saudiya ita ce ƙasar da tafi ko ina haƙar man fetur a duniya, tafi ko ina ƙarfin tattalin arzikin man fetur. To Amurka tana so ta mulki duniya, kuma a ɗabi'a ba a iya mulkar mutane sai an mallaki tattalin arzikinsu. Duk abin da ya shafi wahalhalunsu na yau da kullum, musamman abin da ya shafi sashen abincinsu, ya zama a hannun wani, wata ƙasa, a hannun wani yake, to wani mutumin zai juya su yanda yake so. Amurka ba za ta iya mulkar duniya ba sai ta riƙe makaman tattalin arziki. Man fetur kuma abu ne da aka dogara da shi a duniya a yanzu, kamar yadda kuke gani. To farko sai Amurka ta fara ƙoƙarin yaudaro Saudiya. Ta fuskanci cewa masarautar Saudiya tana cikin barazanar 'yan juyin mulki da masu ƙoƙarin kifar da Ali Saud daga mulki, na ciki da na waje. Na ciki su ne Larabawan ƙasar, ƙabilu daban-daban da suke so su yi iko. Daga waje, fargabar Iran tana iya kifar da su ta ƙwace iko da ainihin Haramaini. Amurka ta ganimanci wannan yanayin da Saudiya take ciki, tana cikin tsananin buƙatar tsaro, sai ta lasa mata zuma a baki, ta gayyace ta zuwa ga yarjejeniya, ta amince ta yi wa man fetur ɗinta da ya fi na ko'ina yawa da inganci a duniya, ta masa iyaka cewa ba za a sai da shi da komai ba sai da dala. Ita kuma Amurka ta yi alkawarin za ta ba ta tsaro da makamai da dukkan wani tallafi na soji. To fa nan ne Saudiya ta garzaya a guje, Amurka ta amince da waccan yarjejeniya. Tun daga lokacin da Saudiya ta amince da haka, sauran ƙasashe suka fara amincewa da wannan yarjejeniya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suke da ƙarfin tattalin arzikin man fetur. Ta nan ne za mu ga dalilin da ya sa ƙasashen OPEC gaba ɗaya suke cikin, wato suka shiga cikin irin wannan tsari, har da Najeriya. Saboda me? Amurka ta lasa musu zuma a baki na wasu buƙatu. Saudiya ita ce ta fara, sai sauran ƙasashe. Kowace ƙasa akwai alƙawura da aka yi mata da yarjejeniyar da suke da ita da Amurka. To fa daga nan ne wannan matsala ta ƙaƙobawa duniya ciniki da dala ya mamayi duniya, ko da yake an zo marhalar da Rasha, China, India da sauransu ke ƙoƙarin karya wannan tasirin. To mu koma Libya. A daidai lokacin da Muhammad Gaddafi ke ƙoƙarin samar da kuɗin zinare wanda zai hana amfani da siyan man fetur da dalar Amurka, sai Amurka ta duro masa. Aka zarge shi da mulkin kama karya, aka zarge shi da ta'addanci, aka zarge shi da yunƙurin ƙirƙirar makaman nukiliya. Aka zugo 'yan ƙasa suka dinga zanga-zanga kamar da kuka ga ana yi a Iran yanzu, domin ko shi wancan Muhammad Musaddiq da haka suka kifar da shi, zanga-zanga, zanga-zanga. Bayan an zuga 'yan zanga-zanga sun yi bore, sai suka shigo da kansu suka ce za su taimaki 'yan tsiraru da ake zalunta, an danna haƙƙin talakawa, an hana 'yancin demokuraɗiyya. Haka suka yi wa Gaddafi. Ƙarshe aka kifar da shi, aka yi masa kisan wulaƙanci. Ɗan ƙanƙanin lokaci da kashe Gaddafi, sai ga Turawan Yamma, Amurka da Birtaniya da ƙawayensu daga cikin ƙasashen NATO, su zo sun ƙwace iko da madafun man fetur na ƙasar Iran, na ƙasar Libya, wanda yake fassara maka a fili cewa ba komai ake nufi ba, arzikin ƙasar ake hari da hana wato Libya, wato Gaddafi, tabbatar da wato karya dala a duniya, wacce da ita ne ake mulkin duniya a halin yanzu. Mu koma Iraki. A Iraki ma abin da ya faru kenan lokacin da Saddam Hussein ya so ya ƙirƙiri, wato ya canja hanya, ya daina amfani da dala, ya riƙa cinikin man fetur da euro. Wannan abin ya fusata Amurka. Duka 'yan watanni kalilan aka dira masa, aka ce yana tare da miyagun makamai haramtattu. Aka fara tuhumarsa da kisan ƙare dangi, yayi kaza, yayi kaza, da danne haƙƙin 'yan tsiraru. Aka zugo 'yan zanga-zanga, fitintunu suka faru. Ƙarshe aka kama Saddam Hussein, aka halaka shi. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka waɗannan bayanai da ne muku, idan muka tattara su muka haɗa da abin da ya faru da Hamas, dukan su za su ba ku sakamakon cewa Amurka tana amfani da siyasar demokuraɗiyya ne kawai, amma Ko mu ce ƙasashen Turai na amfani da siyasar demokuraɗiyya ne kawai, amma ba sa ba da cikakken 'yanci na wannan demokuraɗiyyar sai ga wanda zai kare muradunsu, ko dai muradunsu na kwasar man fetur ɗin ƙasarsa da sauran ma'adanan ƙasar, ko kuma muradunsu na kiyaye manufofin addini, wato karya lagon Islamophobia a duniya. Haka zalika kare manufofin Isra'ila, tabbatar da mamayarta a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine hakikanin abin da suke nufi. Sai dai abin takaici, a ƙasar mu wasu sun yi imani da wannan tsari, suna kallon hakan a matsayin tsananin, wato cikakken adalci da 'yancin ɗan adam. Idan malamai suna bayani, suna ma nema su kalli malamai a gidadawa ko ba su waye ba, suna kallon addini a matsayin abu mai tsauri, kuma waɗannan Turawan suke ƙaunar su. A hakikanin gaskiya, addini shi ya ba su 'yanci, ya kawo masa farin ciki da walwala. Waɗannan ba komai suka ƙaƙaba musu ba sama da mulkin mallaka. Duk wahalhalun da ake sha a yau a ƙasarka da sauran ƙasashen musulmai da ma ƙasashen duniya gabaki ɗaya yana da alaƙa da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba wa 'yan ƙasa. A taƙaice dai, a yau ne Hamas suka shiga shekaru 20 da aiwatar da zaɓe a Gaza, aka kuma tabbatar da cewa su ne suka ci mulki, suka ci zaɓe a Gaza da yammacin gaɓar kogin Jordan, wanda ƙarshe kuma aka zo aka yi musu ƙarfa-ƙarfa, aka ce sun ajiye makamai, sai sun amince da Isra'ila. Aka zugo 'yan Harkatul Fatah suka kama yaƙi, ƙarshe dai suka ƙwace iko da Gaza, aka kuma dawo da ƙarfin yaji sai an dawo da Gaza, aka rinka haddasa fitintunu har aka kawo marhalar da ake akai a yanzu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.